To, kamar yadda kuke gani, ga mu a filin wasa na Sani Abacha. Kun ga yadda filin ya ɗau harama, ko ina ya cika makil. Kun ga yadda muka yi muku ɗaukan sama, kuka gani ko ina ya cika makil da magoya baya na Kano Pillars. A wannan rana da za a yi wasa na ɓarje gumi tsakanin Kano Pillars da kuma Remo Stars, wato zakarin gasar NPFL ta Najeriya. Wasa ne dai da zai matuƙar ɗaukar hankali kuma ya banƙaye. Tun mun shigo kuma cikin wannan wasa, gashi nan Kano Pillars sun samu bugun lungu, Rabi Ali ya kata, shikenan, ƙwallon raga! Lewis Dadon ya ta sa Kano Pillars a gaba. A kaga yaro da rashin kunya, irin rawan nan ta Matheus Cunha na Manchester yake yi. Ka dasa musu allira kuma ka zo ka nemi musu rawar banjo. Kano Pillars sun shiga gaban Remo Stars. Yau da alama Remo Stars za su ji jiki a wannan fili na Sani Abacha. Kaga dai da lamarin yake, ka duba gani yadda Rabi Ali ya kwarfota. Dama ɗazu-ɗazun nan ya ɓar da bugun fanarati, gashi nan ya wanke kanshi a yanzu. Liz Dadon ya karɓa kuma ya ba su sankash. Wannan lamari na sai masu gida sai a ce sago. Wannan yaro ya ciro Kano Pillars daga ramin kutal. Da alama Kano Pillars a yau sun fice daga ramin kutal na wannan gasa ta NPFL. Amma dai lokaci ne zai ba mu dama mu gani. Wasa kuma Remo ɗin sun gari gidan Kano Pillars, ga gani amma ga gani. Iri sai rage da yan sun da cikin wannan wasa. Ga ƙwallon gefe. Nan an turo ta. An sake dawo da ita, wato nan wala kulle. Kuma ya dawo da Malam Action, wanda shine dama yanzu ya shigo da karsashin shi. Ga nan kuma ya canja wasan, yana taɓe taɓe. Ga nan kuma an kai shi, shi kenan Malam Action kai! Ka ci kowa har da Remo ɗin, amma yau ka kasa cin Remo. Yanzu ya shigo, ga yana ya canja wasan. Dama ne masa lakabi da ya ci kowa. Ga ƙwallon nan daga Joseph. Joseph ya mayo da Obasa. Obasa ya tura ta can ga Adeleke. Adeleke ya ɗaga can sama yana neman Samuel, amma ka gani kuma ta sake dawowa ga Iba. Iba ya tura ƙwallonsa ga Kobab. Kobab ga can yana ta shiga, amma tuni Kulle mai banga-banga. Ya dawo da ita nan gefe, kuma ga can ana ta kokawa da Tauri naman kai da shi da Samuel. Sai da Taurin ya shiga gaban shi ya mai banga-banga. To, alƙalin wasa ma ya kama ƙarshen wannan wasa. Kano Pillars sun samu nasararsu da ƙwallo ɗaya tilo ta hannun wannan ɗan wasa ha Leos Dadon. Yau sai a ce godiya ga wannan ɗan wasa saboda ya jawo Kano, ya ɗebo Kano Pillars, ya kwarfo su, ya kwaso su daga cikin ramin kutal. Alhaji sauran kowa da kowa nake cewa a huta lafiya.